Mahaifiyar Kwamanda Salisu da aka kashe a jihar Kano ta bayyana yadda al'amarin ya faru ɗaya bayan ɗaya, da ta bayyana cewar a wannan dare ma daidai lokacin da abin yake faruwa ta fita ta je gidansa, kuma ta ga mutanen da ke ƙofar gidansa da bindigu. Daidai gabar da yanzu haka gwamnatin jihar Kano ta bayyana alhininta na jimamin kisan da aka yi wa Kwamanda, wanda tuni gwamnan jihar Kano da tawagar gwamnatin sama suka je suka halarci jana'izarsa tare da kai shi makwancinsa. Kamar yadda idan ku yake gane muku, mahaifiyar marigayi Inuwa Salisu Sharaɗa, wanda shine kwamandan kwamitin yaƙi da ƙwacen waya a jihar Kano da aka kashe a daren Talata wayewar garin jiya Laraba 29 ga watan 10 na shekarar 2025, mahaifiyar tasa mai suna Tina ta bayyana yadda al'amarin ya faru.
Na zo na tadda 'yan sanda biya nan, ɗaya da bindiga a hannu, ɗaya babu. Sai na ce ofisa ne? Suka ce eh. Na ce to sannun ku da zuwa. Suka ce wasu. Da na shiga gidan sai na gansu suna durowa ta kan katanga. Sai gudu, sai ya tsallaka bayan makotanmu. To sai suka ganshi suka ce sako, ce ba zai sako ba. Sai suka bi shi kan katangan mutane. Ba su da niyyar ƙyale shi, sakowa za su yi su ma su shiga musu gida. Sai buɗe ƙofa ya gudu. A je a kai masa kayansa. Daga shi fa sai ɗan ƙaramin wando fa da riga yar karama ta bacci. Yan suka ɗauki kayansa da maganin sa, ya ce a bashi da magani, ba da lafiya, a bashi magani. Ya girgiza sosai. Aka ɗauki magani aka kai masa. Daga nan dai abu bai yi ba, dan uwan nasa sai suka ɗauke suka tafi da shi asibiti Malam Aminu. To ni abin da na sani, sai ji na yi dan uwansa ya yi mana waya, shi wannan babban wan nasa ya ce Allah ya wa Inuwa cikawa. Ina masa fatan cikawa tunda ya cika da alhakin wani ne ya ɗauki nauyin sa, to Allah ya tabbatar masa a gidan kiyama sa aljanna firdausi. Shi kuma wanda har kullun addu'a ta Allah ya tona masa asiri. Abin da ya so ya wulaƙanta shi, Allah ya maimar da wulakancin sa kan.
Zuwa yanzu dai tuni gwamnatin jihar Kano ta nuna jimaminta da kaduwa da damuwa kan wannan al'amari. Kazalika gwamna da manya-manyan mukarraban gwamnatin Kano suka halarci wurin jana'izarsa da yi masa sallah da kuma kai shi makwancinsa. A wannan rana kenan ta ranar Alhamis 30 ga watan 10 na shekarar 2025, inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya tattake har gidan su marigayi Kwamanda tare da yi musu ta'aziyya da kuma yi musu gaisuwa. Sunana Fuad Kabir Mai Tata.